Wannan abun yaya zan ji? Wani irin matsayi zan ji ne a ciki? Ko idan baka dizga shi ba, ko in ce ka tozarta shi, ka ba shi kunya ba, ya ji daɗi, in kai ne aka yi ma wannan, wani irin daɗi za ka ji? Bari in baku wani labari ko in baku wani misali. Ta iya yiwuwa ka gayyaci mutum, a misali mutum ya gayyace ka, idan fa kai ne ya za ka yi? Mutum ya gayyace ka, irin ka zo wuri ne nan mutane suna nan da yawa, manyan mutane, irin dai wuri dai da ya haɗa mutane sosai haka, ko ana wani abu dai a gayyace ka nan gurin a matsayin baƙo. Bayan ka zo nan gurin ga mutane, ga dandazon mutane, kai kana jin kai wani ne nan, eh an gayyace ni wuri inda akwai manya. Sai ka zo nan gurin a dizga ka a tsakiyansu ko a wulaƙanta ka a tsakiyansu. Dan Allah dan Annabi, yaya za ka yi? Ya za ka ji? Ko kai da kai in ka taɓa irin wannan, in ka taɓa yi ma wani irin haka, dan Allah dan Annabi me kake tunanin ya ji? Kuma menene nan daɗinka a abin da kai mashi? Me wani daɗi ka ji da game da abin da kai mashi? Dan Allah wannan tambaya ne nan zan so ku bani amsa a comment section. Kada ku manta fa zan biyo comment section domin in ga amsoshinku. Da bazar ku muke rawa masu sauraro. Masu sauraron mu a kullum, da bazar ku muke rawa. To dan Allah wani irin yanayi zaka shiga a lokacin a ce ko ke a misali ke mace, mu mata mu ne nan masu son zuwa a yi da mu biki, ba yana komai naki ba, ki tashi ki je a ranar mu je biki ma dai kenan. Mu mata muna da irin wannan abun. Dan wallahi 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 is hardly ka ji namiji ya gayyaci wani wuri dan ya je ya wulaƙanta shi irin wurin taron mutane ya bashi kunya. Is hardly, sai dai mu mata wanda muke da wannan ɗabi'a, which is very bad. Mu dinga ɗaukan abun da bai kamata ba muna sawa a ranmu. Allah ma ba zai ji daɗi ba. Duk fasin da ka faranta ma wani, ko da ba addinin ku ɗaya ba, har ya ji daɗi, lada fa zaka samu. To sanda ka bakanta mishi kana tunanin baka samu lada ba, me zaka samu in baka samu lada ba? Opposite zaka samu fa. Ka je ka wulaƙanta shi balle ka sa shi ya hawaye. Dai duk inda aka ce maka yau an yi tozarci ko mutum ya wulaƙanta ka, wallahi tallahi abun yana da cin rai, ko da mutum bai mashi bai kuka akai ba, zai daɗe yana jin abun. Wani ma zai iya sa shi heart attack irin abin da kai mashi. Dan Allah ƴan uwana, ƴan uwa musulmai, wa'inda ba musulmai ba, dan Allah mu gyara, mu ɗauki ɗabi'an da muka san zai ɓulle da mu a ko'ina. Dan fa shi alkhairi, duk inda kai alkhairi, in ka shuka alkhairi, duk inda ka je yana biye da kai. Zai iya zamana in baka wulakanci, baka tozarci, baka dizga mutane, zai iya zuwa akwai inda ya zamana kai abin da kake da shi ba zai amfane ka ba. Sai ka ga wa'annan mutanen da ka taimaka ko ka taimaki wasu nasu, ko sun ji labarin ka, za su zo su taimaka maka, ba don fa ka ba su ba, sai don alkhairin da kake yi. Kar fa ku manta, alkhairi kamar bishiyan giginya ne nan. In ka shuka shi a inda kake, a can gefe, can gaba za ka je ka sami inuwan shi. Da fatan kun fahimci me nake nufi kuma kuna ƙaruwa. Kada ku manta kuma daga baya, kada ku manta da mana liking, subscribing, kuma ku dinga mana comment. Daga nan kuma ku danna alaman ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu wanda zai amfanar da ku masu sauraro. Na gode.